Sheikh Abdul Fatah ya zo, wani bashi minti 5. To, bismillah Sheikh
A yayi yawa ma dan kaɗan. Na Bismillahir rahmanir rahim.
To, muna jin ka.
Wassalatu wassalamu ala afdalil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ana jina sarki?
Ana jin ka.
To alhamdulillahi rabbil alamin. Na ji daɗin wannan tattaunawa da ake yi, sai di Munir ya yi haƙuri na katse shi saboda waya ta za ta iya ɗaukewa any moment, sai yasa nake son in ba da nawa abin da zan bayar in sauka, sai in bar shi, na san zai cikita mana.
No. No, banka.
Alhamdulillah zan shiga matsala kai tsaye, kuma na ji maganan da Malam Musa yake ta cewa a tafi a gara a yi wajen, a yi garin, a yi gurin. Kad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun biza taswifi. Wannan cewan Ubangiji ya keɓanta Shehu Ibrahim da ilimi da tasrifi, to abin da yake magana akai kenan, cewan wannan matsayin sufofin Allah ne aka ba su. To wallahi duniya ta ci, kullum muna faɗan wannan magana cewa yau in wahabiyawa da gaske suke suka zo suka ce za su zo da kazantan wani gida, su gidansu babu wannan kazantar, to ba laifi idan sun yi wannan da'awar sai a karɓa a yadda gyara suke kai. Amma mushkilar shi ne a lokacin da akwai irin wannan abin a gidanka na malamanka, baka taɓa fitowa ka ce ƙala a kansu ba, baka yi gyara a kansu ba, sai ka ɗauko maganganun wasu wanda baka fahimci me suke faɗa ba tun daga wajen jaye-jayen bakin kana bullet, to kaga dole a samu matsala a nan. Abin da yake akwai sarki zaki gashi Maulana Shehu Ibrahim wannan maganar da ya faɗa daidai ne, ga shahidi ga hujja a kanta. Ibnul Qayyim ya kawo cikin Madarijus Salikina juz'i na 2 shafi na 489. Ana ji na sarki zaki?
Ana jin ka.
Ya kawo cikin Madarijus Salikina juz'i na 2 shafi na 489. Ibnul Qayyim da ya kawo sai yake cewa ga abin da ake faɗa akan Ibn Taymiyyah, cewan summa akbaran nasa wal umara a sanatisnataini wa sab'ami'a lamma taharraka tatar wa qasada sham. Yace anna da'irata Ibn Taymiyyah ya ce lokacin da tatar suka zo suka nufo Sham a wannan shekarun da muka faɗa, ya ce anna da'irata wal hazimata alaihim, cewan musiba da rugujewa za ta zo za ta samu mutanen tatar, wa anna zafara wan nasra lil muslimina, rinjaye da nasara kuma na musulmai ne. Wa aka sama Ibn Taymiyyah ya dinga rantsuwa ala zalika akan maganan nan da ya faɗa cewa musulmai za su yi nasara aksara min 70 yaminan, har sai da ya rantse so 70. Fa yuqalu lahu, sai a cewa Ibn Taymiyyah qul insha Allah, ka ce insha Allah. Fa yaqulu, sai ya ce insha Allahu ta haƙiƙan la ta'aliqan, insha Allahu zan ce amma ta haƙiƙan dole sai Allah ya yi, la ta'aliqan, ba ina haɗa abin da insha Allahu ba, ba da insha Allahu nake haɗa shi ba. To Ibn Taymiyyah gashi an ce ya ce insha Allahu, ya ki ya ce insha Allahu, ya ce dole sai Allah ya yi. Baka yi challenging ɗinsa ba shi da yawa Allah dole, amma ka zo kana challenging ɗin Shehu Ibrahim yana cewa in qultu kun yakun bila taswifi, in nace abu ya kasance zai kasance ba tare da saufa na ce saufa kaza ba. Shi Shehu Ibrahim ba yana magana insha Allah ba ne ba, amma shi gashi aka gaya wa Ibn Taymiyyah aka ce ka ce insha Allah, ya ce ba zai ce insha Allah ba. Guri na ɗaya, guri na biyu, Ibn Qayyim ya ci gaba ya ce wa samituhu yaqulu zalika, ya ce na ji da kunne na Ibn Taymiyyah yana faɗan haka, in ji Ibn Qayyim, a gabansa aka yi. Falamma aksaru alayya, ya ce lokacin da mutane suka matsa min, Ibn Taymiyyah suka ce in za ka yi abu ka ce insha Allah, shine in qultu kun yakun bila taswifi din na Shehu Ibrahim, aka ce ya ce insha Allah. Qultu, Ibn Taymiyyah sai ya ce musu la tuksiru, kar ku takura min, ba zan ce insha Allah ba. Kataballahu ta'ala fil lawhil mahfuz, abin da nake gaya muku ɗin nan Allah ya rubuta a lawhil mahfuz. Ilimin da ake faɗa yake cewa Shehu Ibrahim kad khassani bil ilmi, Allah ya keɓance ni da ilimi. Shi gashi Ibn Taymiyyah har yana iya leko lawhul mahfuz, Allahul mahfuz, yana cewa Allahul mahfuz ɗin nan an rubuta cewan tatar annahum mahzumuna fi hadhihi al-karra, cewan za su rushe a wannan lokacin, wa annan nasra li jushil muslimina, musulmai su za su samu nasara. Kala ya ce wa ta'atu adil umara wal askari halawatan nasri qabla khurujihim ila liqa'il adwi wa kana juz'iyya fi khilali hatayn alwaqi'atayn. To sarki zaki, idan ga Ibnu Taymiyyah an ce ya ce insha Allah, ya ce ba zai ce ba, har daga ƙarshe ya ce ina da wani ilimin da na Hango a Lawil Mafuzi, shi yana hango Lawil Mafuzi. Musa bai fito ya yi mai raddi ba, amma ya ɗauko magana Shehu Ibrahim yana so ya yi mata raddi. Taslimi
Yau muna so mu yi karatu ta mutuntawa. Na'am, na'am.
Muƙaddara cewan taslimi jadali magana Shehu Ibrahim ɗin nan a ce ba daidai ba ne, muƙaddara haka, muƙaddara wanda hasha wa kalla magana Shehu Ibrahim daidai take da hadisai. Me yasa bai ɗauko Ibn Taymiyyah yayi mai raddi ba, shi da aka ce insha Allah, kuma ya ce yana da wani ilimin da yake kallon Lawil Mahfuzi? Abin da zai baka mamaki ba wannan ba, a cikin shi wannan littafin Madarijus Salikin na juz'i na 2, shafi na 458, yake cewa wa qala marratan, wani lokaci Ibn Taymiyyah ya ce min, yadkhulu alayya ashabi, sahabbaina sukan shigo, almajiraina sukan shigo wajena, wa ghairuhum, da ma wasu almajiraina, fa ara fi wujuhihim wa ayunihim umuran la azkuru halahu, sai in ga a fiskan su da idan su, sai in ga wasu al'amura wanda ga su nan suna ɓoye, ba kowa ba ne yake ganin su, amma ni ina ganin su, amma bana gaya musu. Fa qultu lahu, Ibn al-Qayyim ya ce sai na ce wa Ibn Taymiyyah, awa ghairi lamma akbartahum, aka rawa kallahu, me zai hana ba za ka ba wa mutane labari ka gaya musu wannan abun ba? Me zai hana ba za ka gaya musu labarin abin da yake idan su da cikin wato abin nan fiskan su da kake gani ba? Faqala, sai Ibn Taymiyyah ya ce, turiduna an akuna mu'arrifan ka mu'arrifal wulati? So kuke in zama dan duba, in zamo boka, a ce min ina duba abin da yake idan mutane, yana cikin zuciyar mutane? Wa qultu lahu yawman, Ibn al-Qayyim ya ce sai na ƙara takura wa Ibn Taymiyyah wata rana, saura minti 1.
Masha
Yace masa, law amaltana bi zalika, da ka yi mu'amala da mu da haka, ma'ana ka gaya mana abin da yake fiskan mu da zuciyar mu, lakana ad'a ilal istiqamati, da ya fi jawuwa zuwa ga istiqama was salahi da daidaituwa. Faqala, sai ya ce min, la tasbiru ma'i ala zalika jum'atan aw qala shahran. Yace inda zan dinga gaya muku abubuwan da suke zuciyanku da abubuwan da nake gani a fiskan ku, da ba za ku iya zama da ni tsawon juma'a ɗaya, sati ɗaya kenan, ko ku zauna da ni tsawon wata ɗaya ba. Yau ga Ibn Taymiyyah, ka ce Shehu Ibrahim, Allah ya Shehu Ibrahim ya ce kad khassani bil ilmi, ko kad khussani bil ilmi, an keɓance ni ko Allah ya keɓe ni da ilimi. Ba kai kake wa Shehu Ibrahim inkari, amma ga Ibn Taymiyyah na. Hello, sarki zaki.
Eh, muna jinka, muna jinka.
Yawa, amma ga Ibn Taymiyyah shi kuma yana faɗa har iliminsa ya kai yana iya hango zuciyar ɗalibansu, ya hango Lawil Mafuzi. Baka fito ka yi masa raddi ba. Kai daga ƙarshe ma ga abin da Ibn al-Qayyim yake cewa, wa akhiran, ya ce wa akbarani, Ibn Taymiyyah ya bani labari ghaira marra, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, bi umurin, da wasu al'amura ba'inatin wanda suke ɓoye, taktassu bi, wanda wannan abin sun keɓance ni ne kawai. Ibn Taymiyyah ya san gaibi, abin da kai Ibn al-Qayyim ya ɓoye ma Ibn Taymiyyah zai iya bashi labari. Gashi Ibn al-Qayyim ne yake faɗa a littafin su Madarijus Salikina, ya ce ya ban labari da al'amuran da taktasu bi mimma azam alaihi, wanda na yi yunkurin zan yi wannan abin, walam yantiq bihi lisani, amma harshe na bai taba gaya wa kowa ba, amma Ibn Taymiyyah yake gaya min. Yace wa akhbarani bi ba'di hawadisin kibar, ya bani labarin wasu abubuwa da za su faru manya, tajrifil mustaqbal, wanda za su zo nan gaba, ba su faru ba fa, amma Ibn Taymiyyah ya ce ya bashi labarin abin da zai zo ya faru nan gaba. Kaga kad kasani bil ilmi wa tasrifi din kenan ana nan ko in qultu kun yakun bila taswifi. Sai yake cewa barka ji wajen bila taswifi din, sai ya ce wala me yana auqatuha, amma har yanzu lokutan faruwan abubuwan ba su yi ba. Wala qad ra'aitu ba'daha, ya ce na ga wasu abubuwan da Ibn Taymiyyah ya gaya min na gaibu, wa ana antaziru baqiyataha, yanzu kuma ina jiran sauran. Wa ma sha ahadahu kibaru ashabihi, mafi yawan abin da manya-manyan almajiran Ibn Taymiyyah suka gani min zalika, na wannan abubuwa da na gaya muku na ban mamaki na ilimi da sanin gaibu, ada'af ada'af ma sha hadduhu, ya ninninka abin da na gani. Madarijus Saliki na juz'i na 2, shafi na 458 zuwa shafi na 459. Ya fito ya faɗi wannan. Bambance mun su da wancan baitukan na Shehu Ibrahim da cewa an keɓance shi da ilimi da tasrifi, in kultu kun yakun bila taswifi, in kultu kun yakun bila taswifi. Ga Ibn Taymiyyah yana cewa ce insha Allah yaki an keɓance Shehu Ibrahim da ilimi, Ibn Taymiyyah yana hango Lawil Mahfuz, cewan wa tasrifi yana jujjuya al'amura, Ibn Taymiyya ya ce musulmai ne za su yi nasara, kuma musulman ba su yi nasara ba.
Na'am.
Me yasa kai Musa baka taba fitowa ka challenge din Ibn Taymiyya akan haka ba, kake challenge din Shehu Ibrahim?
Na uku baka amsa ba, na uku baka amsa ba, tsaya ka ji.
Ka kasa ja
Na uku, tsaya ka ji. Ai na uku baka ce komai ba. Na uku baka ce komai ba, ce wanda Allah ya zaɓe shi Khalil.
Allah ya yi me?
Ya zaɓe shi Khalil.
Allah ya zaɓe shi Khalil?
Eh.
A to menene a Khalil? Dan an ce mutum menene Khalil? Allah in ya zaɓi mutum Khalil shikenan sai me?
A'a.
Me ma'anar Khalil?
To ai yanzu tun da ya tsaya ka ji, tun tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Khalil masoyi. Ma'ana yanzu dai a cikin wannan baitukan da na kawo duka na fito da su, ka yadda ga su a littafin su. To shi ma wajen Khalil din bari in buɗo maka shi a littafin mu gano.
Ai ka ga na baka dama ka shigo ka yi magana, na saurare ka ko?
A'a ha, tsaya mana, ba ka ce Khalil ba.
Tun ka yi haƙuri.
Tsaya, tsaya, hanzarin me kake?
Shi ne na ce ka yi haƙuri.
To Sheikh bari mu ji kuma muna tare da Malam Munir Adam Koza da zai ci gaba.
Sarki, ina ganin yana cikin haƙƙin da yake da shi tunda na ba shi dama ya yi magana, ya bari in yi magana.
Eh, na'am. Wannan shine ka'idan.
Ka faɗa abubuwa guda biyu wanda zan zo in yi magana a kansu.
Wannan gaskiya shine ka'idan. Kowa ya zo.
Sarki zaki, karka ajiye ni kalman Khalil din sai na kawo yadda aka gaya wa Ibn Taymiyyah.
A ba ma je ka ba, ba ma je ka ba, amma wannan gaskiya shine ka'idan.
A'a, ai ban ajiye ka ba, amma ya bari in yi magana.
Wai kowa ya zo ya yi shiru ya ji magananka, in shi kuma zai magana shi ma a yi shiru a ji maganan shi.
Eh to ai na yi shiru yanzu na ce amma kara ajiye ni.
Abin da nake cewa,
A ba ma je ka ba, ba ma je ka ba, bari mu ji shi. Na'am.
Zan faɗo kalman Khalil.
maganar da ya faɗa ya ce faktara ni khalilan.
Eh.
Allah sai ya zaɓe shi a matsayin khalil. A Ƙur'ani Allah ya faɗa mana cewa ka yi haƙuri, ka yi
Ka ce masa zan ba shi amsa ne, zan ba da amsa, sarki zaki.
Na
Ka ce ni zan ba da amsa.
haƙuri,
eh, shek ya kuwa yana jin ka, ya kuri sai malam mu ne ya kuri.
ka yi haƙuri,
Za mu barka bayan ka, bayan malam Fata ba za mu ɗauki kowa ba kuma ya kuri.
ya yi haƙuri.
Bismillah malam.
Maganar da ya faɗa ya ce faktara ni khalilan. Allah ya zaɓe shi a matsayin khalil. Kullar Annabi Ibrahim Allah ya ba mu labari a Ƙur'ani, annabi kuma ya faɗa da kanshi. To yanzu ina so inda Allah ya zaɓe shi nake so a faɗa mun gurin.
Zan faɗa, ka ce masa zan faɗa.
Shikenan kawai.
Ni zan faɗa.
Shikenan.
To
Sarki zaki, ka ce masa zan faɗa.
Ok, amma sarki zaki, kafin ya je a faɗa mai, sai di Munir, kafin a gaya mai sai ya faɗa wannan abubuwan da ya tabaya na baya din duk ya yadda.
Dan Allah Sheikh Abdul Fatih, kaman afuwa in yi magana, kaman afuwa dan Allah.
Yanzu Khalil din ne bai yadda ba.
Ni ga nama na ya zo
A'a, ai zan zo in baka amsa ai.
A tambaye.
Zan zo in baka amsa ai. Ai yana daga cikin haƙƙinka in baka kai magana.
na
In ka gama in biyo maganganun ka duk in baje su ta fuskar dalili.
To kafin mu je, a'a, kafin mu je ka yi haƙuri Malam Musa. Eh, yau ai asadin sunna kake, yau a asadin ka ka fito. Bayani za ka yi wannan Khalil din kafin a je kan Khalil din da asadi ne yau ka nuna mana kai asadi
A ƙwarai kuwa, ai shi yasa yanzu nake faɗa kuma zan ƙara faɗa.
Eh.
ne, sai ka nuna asadi ne yau kai, wallahi sai ka nuna asadi ne.
In ce maka in ce maka ta bakin Gamba mawaƙi da ya ce ba nan
Wannan bayanin da aka karanto ka yadda da su?
To a da
Najeriya ba, har ƙasar waje ya ce baka da mugu mai iyawa.
masha Allah. To ya kuri malam Fata, ya kuri, zan kara maka minti 2, ya kuri malam Fata, ya kuri minti 2, ya kuri shek.
A koma kan Malam Munir, ba damuwa.
Awa, ai duk duk ku gama zagaye-zagayen ku.
Eh to shek Shek Munir, bismillah.
Na gode. Malam Asadu Sunna, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Zan ba da duka amsoshi. Maulana Sheikh Abdul Fatih, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, yau ya fito asadu sosai. Na'am.
Malam Musa, tambayoyinka guda huɗu ne, zan baka ansa dukansu.
Na'am.
Guda ma uku ne in dai akan wajen ne.
Na farko da Shehu radiyallahu anhu ce kar khassani bil ilmi. Allah ya keɓance ni da ilimi. Mutane da Allah ya halitta yawa baiwa kala kala ne. Akwai wanda Allah da ya halicce shi sai ya mai baiwar dukiya, wannan kar khassahu Allahu bil mali. Akwai wanda Allah ya halicce shi sai ya masa baiwar ƙarfi da shaja'a, wannan kar khassahu Allahu bis shaja'ati. Akwai wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce shi sai ya masa baiwa ya zama basaraki, wannan kar khassahu Allahu bil mulki. Shehu radiyallahu ta'ala anhu da Allah ya halicce shi sai ya bashi baiwar ilimi, saboda haka sai zamana khususiyar shi a cikin bayan Allah shine ilimi. Shi ba dan siyasa ba ne, shi ba mai kuɗi ba ne, shi ba basaraki ba ne, shi ba dan damba ba ne, shi ba dan kokowa ba ne, shi malami ne. Saboda haka shine ma'anan karhassani bil ilmi, Allah ya keɓance ni da ilimi. Wannan shine tafsirin da Allah ya wa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. So da haka sai ya ce wa tasrifi a nan na yi mamaki yadda Malam Musa Asadus Sunnah ya zama harafiyin. Wannan shi yake nuna cewa Malam Musa Asadus Sunnah yakan ɗauko ilimin shi ne daga kamus. Sarki zaki, duk mutumin da Larabawa kadiman suna faɗa suna cewa man akhadha fiqha min al-kitabi bayya al-ahkama. Duk mutumin da in zai ɗauko ilimin fiqh kawai sai dai ɗauko littafi ya karanta ba tare da ya samu malami ba, to zai tozartar da hukunce hukunce, sai hukunci ya yi damu shi ya haku. Yace wa man akhadha an-nahwa min al-kitabi alhana fil kalami. Duk mutumin da yake ɗauko Ilimin nahawu a cikin littafi ba malami, to sai ya taɓanna, sai ya ta da rawar cewa ya san nahawu. Idan ya kufo irabi yayi tai, amma aka ce yayi tarkibin jumla biyu zuwa uku da larabci, ba zai iya ba. So daga Google yake ɗauka ko daga littafi. Suke cewa mana akhadha tibba min alkitabi qatal al-anam. So da haka wannan shi ke nuna Malam Musa yana zuwa yana ɗauko kawai kamus da ya diba wannan kalmar, baka ji ba sarki zaki, abinda zai tabbatar maka yayi ta jawowa, yayi ta jawowa a cikin kamus, a cikin kamus, ma'anan tasarifu da kaza, ma'anan tasarifu kaza. Ya dawo cikin Alqur'ani, kalmomin da yake faɗa da ma'anan tasarifin wasu ma ma'anonin duk daban-daban ne. Har ta kuwa tasarifin riyahi ya kawo, tasarifin riyahi zai zo nan ne. Malam, kai da ni duka mun sani, da dukkan ɗaliban ilimi, idan an zo za a fassara kalma, idan wannan kalmar tana zama almusharakul lafazi, lafazinta yana iya hawa nan, yana iya hawa nan, yana iya hawa nan, to kiyasin zance ake dubawa. So da haka yanzu idan ka ce da Shehu ya ce tasarifi kawai ban wai tasarifin ikon kudurar Ubangiji kaɗai kake nufi, to akwai wani ilimi musamman sunan shi ilimin tasrif. Kai da ni mun san wannan ilimin, ɗaliban ilimi duk sun sani. Kenan yanzu idan na ce ta'allamtu ilmin tasrif, ina nufin na koyi ilimin sarrafa kudurar Ubangiji. Ai siyaki yanzu zai fassara mu. Saboda haka at-tasrif anan, je ka ka dawo din da nake ta yi, Allah ya hore mini ilimi, ya kuma hore mini tasrifi na je ka ka dawo a cikin ilimi. Biyu kenan. Yace in qultu kun yakun, duk lokacin da na daga baki na ce abu kaza ya kasance, to zai kasance bila taswifi, ba tare da sai an jima ba, take abin zai yi. Wannan, sarki zaki, ita ce Malam Musa Asadu Sunna yake cewa wai anan Shehu Ibrahim yana koyi, yana cewa shi ma Allah ne, saboda ya ce Allah ne ke da wannan, ya ke banta da zatin Allah tabaraka wa ta'ala, idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Kun fayakun.
So da haka anan sai Malam Musa ya rude. Ni na taba jin wani a cikin wani group ana tattaunawa, sai ya kawo wannan magana, ya ce wai shi Ibrahim ya ce wa kanshi Allah a cikin waƙoƙin shi. Wallahi sai da na ji wani shokin, na ɗauka wani guri zai kawo, sai kawo wannan baitin, sai na yi dariya na ce kaji jahili, ashe wannan ba jahili kaɗai yake irin wannan ba, har malaman cikin su ma suna yi. To bari in faɗa maka ma'anar in kultu kun yakun bila taswifi. Sarki zaki, da kai za mu yi karatun da dukkan masu saurari. A nan mu na sha faɗa, na ce mu babbar matsalar mu in muna da ita shine duk abin da Allah ya faɗa da abin da manzo Allah ya faɗa mu yarda muke yi. Mu in dai wannan matsala ce, to muna da wannan matsalar. Duk abin da Allah ya faɗa da abin da manzo Allah ya faɗa yarda muke yi. A bari mu bi wasu hadisai guda biyu, hadisin Bukhari da hadisin Muslim. Hadisi na farko da zan yi shine hadisi shahararre. Malam Musa, zan karanto hadisin na farko, ka tabbatar min hadisin na akwai shi ko babu, sahihi ne ko da'ifi. Zan karanto shi da larabcin shi, sannan in dawo in fassara. Hadisin.